A cikin wannan shiri namu na musamman, kamar yadda sanarwa ta gabata a daidai wannan lokaci daga nan Arewa Rediyo a kan mita 93.1 a zangon FM, za mu kawo muku hira ta musamman da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan tsaro, tsohon sanatan Kano ta tsakiya, haka zalika kuma jagoran jam'iyyar PDP, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan hira za mu kwashe tsawon sa'a 2 muna kawo muku ita domin tattauna akan al'amuran da suka shafi siyasar ƙasar nan, musamman ma gwagwarmaya ƙarƙashin jam'iyyar PDP da kuma batutuwa da suke da alaƙa da siyasar jihar Kano da kuma ci gaban da aka samu ta ɓangaren jagoran Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mune maka barka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum.
Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a daidai lokacin da jam'iyyar PDP take ci gaba da ƙalubalantar jam'iyyar APC, musamman ma a matakin kujerar gwamna, zaɓen da ya wuce lokuta kalilan da suka gabata. A har yanzu da mabiya da ɗimbin al'ummar jihar Kano waɗanda suka zira ido a siyasar jihar Kano suna nan suna dakon yadda za ta kasance a kotu, musamman ma a irin wannan yanayi da za mu iya cewa aski ya zo gaban goshi. Kafin mu leƙa batu na shirye-shirye da injiniya yake yi na ci gaba da gashi a fagen fitar da ɗalibai waje domin ci gaba da karatuttuka da suke da alaƙa da fannoni daban-daban, me za ka ce dangane da batun kotu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'a jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko ina so in fara da godiya ga Allah da ya nuna mana irin wannan lokaci mai muhimmanci, musamman a cikin tarihi na jihar Kano da ma na Najeriya gabaki ɗaya. Ko da yake maganar shari'a suka son mu yi maganganu ba musamman a irin wannan lokaci, amma dai ina ganin ba laifi in an gode wa al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya saboda haɗin kai da goyon baya da suka bamu lokacin zaɓuɓɓuka da suka wuce da kuma lokacin wannan shari'a. Dama tsarin shine a wannan mataki da muka kai ƙara, doka ta ba da dama alƙalai da lauyoyi su yi muhawara kuma a yanke hukunci a cikin wata 6, kar ya wuce wata 6. Wanda muna sa rai a cikin watan nan na gobe, a mako ba zai wuce na biyu ba, dole ne a yanke hukunci. Kuma daga wannan doka ta ba da dama wanda ya ga ba a yi masa daidai ba ko yake da wani ƙalubalanta ya tafi mataki na Kaduna, kotun ɗaukaka ƙara, shi ma kuma nan za a yi abin da bai wuce wata 2 ba. To kuma na ƙarshe shine kotun ƙoli, wanda shi ma yake da lokaci da bai wuce wata 2 ba. Duka gabaki ɗaya kaga wata 10 kenan, wanda dole bisa ga doka a gama wannan shari'a. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin a matsayinmu wanda muke 'yan adawa, wanda ba mu da wani mukami a hannu, ba wani mai wani katabus akan abin da ya shafi gwamnati ko ta tarayya ko ta jiha ko ta ƙananan hukumomi. Amma Allah ya taimake mu, Allah ya ba tafiyarmu daraja da mutunci, wanda lauyoyi da kansu ma suke roƙar su zo su shigo su ma don a ƙirga da su a cikin wannan tarihi da ake yi a wannan jiha tamu ta Kano. A wannan sashi mun samu lauyoyi waɗanda suke ba ma nan a Najeriya ba, duk a duniya ma Sun yi rawar gani akan ɓangarori daban-daban na abin da ya shafi shari'a. Kamar shi shugaban tim ɗinmu, Chief Awomolo, sananne ne, wanda Chief Judge ma na Najeriya nan wanda ya sauka kwanan nan, shi ma da shari'a ta same shi, shi ya ɗauka, shi ne babban lauyarsa. Haka duk waɗansu kes-kes da ake yi na ƙasan nan da ko ƙasan nan da wata ƙasa, wannan irin su Kanu Agabi, wannan ya yi minista ma ga baki ɗaya na shari'a a Najeriya, wanda shi ne ya wakilce mu wajen karanta irin abin da lauyoyinmu suka ga ya dace a faɗa kotu a wannan zama da aka yi na ƙarshe. Wanda shi Awomolon kuma shi ne wanda a madadin duk wani SAN da wani lauya da ya sa baki a cikin wannan shari'a, shi ne ya gode musu, domin shi ya fi kowa girma da ƙasaita da daraja a wannan kotu. Da sauran lauyoyi wanda yake lauya-lauya guda bakwai ne SAN SAN wanda yake ya shiga cikin wannan shari'a, wanda kuma ƙananan lauyoyi da madaidaita suka goya musu baya har aka yi wannan shari'a aka gama. To da a wannan mataki kenan. Kamar yadda muka sani, ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. Duk wanda ya je ce zai kare ƙarya, to kaga kamun a je ko ina za a san maƙaryaci ne. Kuma musamman da yake an ba da dama a kotun nan an zauna, kowa ya zura idonsa, kowa yana ji, kuma kowa ya san abin da ya faru a Kano. Da yawa daga ciki da suka je suka rantse da Ƙur'ani, wanda ake zaton za su yi ƙarya su faɗi abin da ba haka ba, mafiya yawa kwana suka yi suka faɗi gaskiya abin da ya faru a jihar Kano. Wanda muna farin ciki da cewar lauyoyinmu a ƙarshe ma sun yi dogaro ne da abin da lauyoyinsu suka faɗa a kotu, musamman na zaɓe na ranar 9 ga wata, wanda kowa ya san an yi shi lafiya, an gama lafiya, an yi a matakin akwatu, an zo an ƙirga shi a mazaɓa, an zo local government. A wannan local government ne waɗansu marasa daraja suka je suka kama faɗace-faɗace, suke zaton sun kashe abin da yake na gaskiya. Alhamdulillahi, shari'a mu dai a fahimtar mu ta yi mana kyau, illa iyaka Allah ya ba su alƙalai dama su yi gaskiya, domin ana magana ne da mutane waɗanda suke shehunan malamai ne wajen karɓar cin hanci da ba da cin hanci. Dama sun su ma yanzu ba abin da suke faɗa illa su je su ga alƙalai su ba su kuɗi, su zo Kano su yi ƙarya, su yi faɗa abin da ba haka aka yi ba. Saboda haka muna gode wa Allah, ko muna gode wa dukkanin 'yan Kwankwasiyya waɗanda duk ranakun da aka yi shari'a tun daga nan gidan da hotel-hotel wannan lauyoyinmu suka zauna za su je su karɓe su, su kai su kotu a yi shari'a a dawo cikin murna da jin daɗi. Saboda haka muna gode musu, ko muna gode wa dukkanin al'umma na jihar Kano wanda suka ba da wannan goyon baya su ma ta hanyoyi daban-daban domin samun kai ga wannan nasara wacce aka kai a halin yanzu a kan shari'a ta jihar Kano, musamman abin da yake ya shafi na gwamna. Haka kuma na kujeru daban-daban wanda aka kai ƙara da wanda muka kai ƙara, wannan ƙarshen lokaci ya zo ana ta ba da sakamako. Kowa ya san wannan kujeru, wanda duk ya ci wata kujera a jihar Kano, to in ka je ka same shi ka ba shi Ƙur'ani ka ce rantse da Allah ya ci ko bai ci ba, haram ba ne ko ƙwace ne ko zalunci ne, mafiya yawa ba za su iya rantse maka da Ƙur'ani cewar an yi zaɓe tsakani da Allah sun ci ba. Amma abin da muka sani shine dukkaninsu wanda yake ya riƙe wata kujera daga shekara ta 2015 zuwa yanzu, dukkaninsu suna da alaƙa da daraja da suka samu na tafiyarmu ta Kwankwasiyya da sauran 'yan gwagwarmaya da 'yan kishin ƙasa da ma dukkanin jama'ar jihar Kano wanda muka haɗu shekara ta 2015 muka zaɓe su. Wasu suka samu kujeru wanda sanda suka tafi in ka ɗora su a sikeli ba su kai nauyin komai ba, amma suka yi amfani da darajarmu, su ne suka tafi wajen 'yan sanda, suka san INEC, suka samu kuɗi, Suka ringa yawo suna yin abubuwa, suna ɗebo 'yan ta'adda a mazaɓu daban-daban, kuma yanzu suke alfahari da cewa sun ba da kuɗaɗe wa lauyoyi da alƙalai don a ƙwace kujeru wanda suke da gaskiya. Babban magana ita ce, komai ɗan lokaci ne. Yanzu yanayi ne wanda yake mawuyaci a gurinmu, yanayi wanda muka yi aiki, muka haɗu da addu'o'inmu da na malamanmu da sauran shugabanni da darajar da muke da ita, muka ce ga wa'anda suke za su wakilce mu, suka tafi suka fitsare ƙafarsu, suna zaton rashin wato daraja da kuma zalunci wani abu ne. Dole 'yan Kwankwasiya sai an yi haƙuri, magana ce ta lokaci. In Allah ya taimake mu muka tsinke wannan wayar ta gwamnatin jihar Kano, to a hankali a hankali in Allah ya yarda abubuwa za su yi kyau a jihar Kano. Mutane masu daraja za su shigo su karɓi tsarin da yake a jihar nan. Mutane za su samu walwala, su samu jin daɗi, kuma su yi alfahari da cewa muhimman mutane waɗanda suke wakilansu sun sami guraben da ya kamata domin zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha ta Kano. Saboda haka muna godiya ga Allah, kuma muna fata a ƙarshe Allah ya tabbatar da gaskiya a matsayin gaskiya, ƙarya kuma ta tarwatse, jihar Kano ta samu ci gaba.
Mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a kamar yadda watakila aka yi maganar cewa zaman lauyoyi na ƙarshe shine batu na kowa ya yarda idan an zartar da hukunci watakila zai amince da wannan hukunci da aka zartar. Shin a naku ɓangaren wani ƙwarin gwiwa kuke da shi, musamman ganin irin yadda ake gudanar da shari'ar da kuma yadda take tafiya a siyasance?
To, na tabbata ko kai ɗan jaridar nan, na san da kai da gidan rediyon da kake wakilta da sauran gidajen rediyo da talabijin da jaridu da social media duka sun san abubuwan da suka faru. Ni ba na raba ɗaya biyu cikin yarda Allah cewar wannan alƙalai za su yi abin da yake jihar Kano za ta yi farin ciki, Najeriya za ta yi farin ciki, domin wannan shari'a ga ta dai guda ɗaya ta gwamna a jihar Kano, amma abin sha'awa shine waɗansu ma sun fi ganin mahimmancin da dukkanin kujeru da ake takara a kotu a kansu, domin a nan ne mutane suka ɗebo 'yan ta'adda suke ƙoƙarin su kashe dimokuraɗiyya a jihar Kano. In banda Allah ya sa tafiyarmu tafiya ce wacce take mai hangen nesa da sanin ya kamata, idan ma da mun daka ta tasu, na tabbata watakila da yanzu wani zancen ake yi a ƙasar nan ma ba ma a jihar Kano ba. Kana ganin irin 'yan dabar da suka ɗebo da 'yan ta'adda da suka kawo, wanda kuma har yanzu ina da labarin cewar da yawa a ciki suna nan a waɗansu sassa daban-daban na jihar Kano, wanda muke fatan in Allah ya yarda in gwamnatin kirki ta zo, babu wani ɗan ta'adda da zai sami gurbin zama a wannan jiha tamu ta Kano. Muna jawo hankalin al'umma a wannan jiha tamu da su ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma muna sa ran Allah yarda wannan shari'a daga ƙarshe ma za mu ce gara ma da aka yi haka, domin mun ga abubuwa da yawa da baya da suka faru, wanda a lokacin da suka faru ko suke faruwa mutane za su ga abu ne na damuwa, wasu sun yi kuka, wasu sun shiga rashin lafiya, sun shiga abubuwa da yawa iri-iri, amma dai a ƙarshe abubuwa suka zo suka zama mana alheri. Muna sa rai wannan ma in Allah ya yarda zai zama alheri, domin na tabbata a irin tsari na gwamnati da ma tsari na rayuwa, ba za ka san alheri ba sai ka gamu da rashin alheri, ba za ka san daɗin sanyi ba sai ka shiga cikin zafi, haka ko ba za ka san daɗin zafi ba sai ka shiga cikin sanyi, ba za ka san daɗin abinci ba wataƙila sai ka ji yunwa da sauran irin waɗannan abubuwa. A jihar Kano Allah ya sa wannan shekara 4 da ɗoriya mun shiga wannan ibtila'i, wannan abubuwa waɗanda suke maimakon gwamnati ta yi gaba Shugabanci na jiha yi gaba, ba ma su tsaya ba, sun yi ribas wajen karkashe abubuwa waɗanda suke muhimmai wanda wannan gwamnati ta Kwankwasiya ta gina, kuma sanda wannan gwamnati za ta shigo muke sa ran za su ɗora. Amma a ƙarshe gashi kowa ya ga irin abubuwan da aka faru suke faruwa, musamman akan harkar ilimi. Yau ilimi banda yaudara da zancen banza ba abin da ake yi a jihar Kano. Mun ga yanda aka zo da tsari na ilimi a jihar Kano kyauta a firamare, a sakandare, a manyan makarantu. Mun biya wa yaranmu a manyan makarantu na gwamnati a ƙasar nan. Mun biya wa matasanmu kuɗaɗe a makarantu waɗanda suke na kuɗi a ƙasar nan. Mun tura yara ƙasashen waje, babu yaron da ya biya ko kwabo. Kuma ma sai dai a yi zancen iyaye da 'yan uwa sun samu wani abu na alheri akan tafiyarsu, ko kuma su sun kula da kansu akan wannan tsari da aka yi na scholarship da aka ba su. Amma ba a je ko ina ba, bayan sun gama kashe tsarin gabaki ɗaya, kuma sai aka dawo da wata yaudara, wai an kawo ilimi, za a yi ilimi a jihar Kano a firamare da sakandare. To me ya ci gaba da firamare ɗin da gaba da sakandare? Dole abubuwa ne na yaudara. Mutane Allah ya taimake su, ba su da daraja, ba mutunci, domin da da daraja ina tabbata wa'annan mutane wani bai haɗe zuciya ya ɓuntire ba, wani da ya haɗe zuciya, domin abin kunya a gurin mutum mai daraja abin wanda yake mai ciwo, kaga ka shiga abin da yake na kunya, musamman irin abubuwan da suka faru a kansu na rashin, na zubar da mutunci, musamman kuma da mutanen Kano suka zo ga baki ɗaya, birni da ƙauye, suka zo suka nuna musu ba sa ra'ayinsu, ba sa son su. Wannan ba ƙaramin illa ce ga ɗan siyasa ba. A zo a yi zaɓe gabar da yamma, kudu da arewa, a inda kake shugabanta shekara 4 a nuna ba a son ka. Kai ka san ba a son ka, su ma mutanen sun san ba ka son su, amma kuma mulki dole sai an zauna ta ƙarfi. Dukkanin wannan abu ne wanda yake na rashin jin daɗi, abu ne wanda yake kuma Allah ya kawo wata jarraba ce wacce muke fatan yau da gobe in Allah ɗan lokaci ƙanƙanan nan da na lissafa za ta zo ta wuce, jihar Kano ta samu abubuwa na jin daɗi. Musamman ka duba, ɗazun nan na fita sai bayan magariba muka shigo Kano, babu wuta, ta riga ta, in ka ga ana maganar wuta sai dai rawun rawun. Yanzu rawun rawun ɗin ma da suke gyara suke sa hotunan marasa kunya a jiki, yanzu wannan guraren ma babu wuta. Harkar ruwa babu ruwa, harkar aikin yi babu aikin yi, 'yan kasuwa babu harkar kasuwanci. Dukkanin abubuwa da ka sani waɗanda suke shugaba aka zaɓe shi don ya yi, babu shi a jihar Kano. Sai ma yaudara, sai ka ji an ce wai ana gyaran fijo. Fijo ɗin da take ma babu ma ita ma, an daina maganar fijo. Babu maganar fijo a yanzu. An yi gaba, duniya ta ci gaba da aiki. Kuma shi kenan dai zancen dai gyara fijo, gyara fijo. Fijo ya zama wato shi ita kaɗai ce magana a jihar Kano. Ina muke son ai maganar ilimi, kuma ilimi a yi shi na gaskiya. Yanzu labarin da muke da shi, duk wannan manyan makarantu, amma makarantunmu na firamare da sakandare duk an sa su a cikin matsala. Yanda yara iyayensu su suke kawo kayayyaki ake jogalawa, ake ɗan abin da ake yi a makarantu. Yanzu an ce ilimi kyauta, iyaye kar su bayar kenan. In kuma ba sa bayarwan a makarantu, kuma gwamnati bata kawo wannan hoɓɓasa ba. Kuma ma an ma sun yin duk na ƙarya ne, lokaci ne ɗan ƙanƙani za su daina su shiga wata sabgar. Yanzu abin da ya dame su guda ɗaya ne fa. Wannan abu shine duk yadda za su ci gaba da danna kansu a cikin shugabanci a wannan jiha ta. Kuma yanzu Najeriya shi sa matsala take da yawa. An ɗauki minority, 'yan tsiraru, an ɗura su akan mafiya yawa al'umma. Ko ba haka dimokuraɗiyya tun farko aka gina ta akan ta. Mulki ne na mutane wa'anda suke jama'a suke son su, Kuma suke wakiltar jama'a, mutane suka yarda da su, wanda in sun faɗi magana mutane za su yarda su je su kwanta da su bacci akan cewar ga abin da shugabanni suka ce. Amma yanzu an kai matsayin da ƙarerayi da muka gani irin shugabanni a da, yanzu an zo sai ninkin ba ninkin. To duk wannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi, kuma alhamdulillah dimokuraɗiyya tana da tsari a cikinta na irin waɗannan abubuwa a gyara su. Shi yasa sanda aka zo aka yi zaɓe na farko na gwamna, muka ce da mutane a yi haƙuri. Aka sake zuwa aka yi na biyu, wanda suka kawo wannan 'yan iskan ƙasa, ba ma Kano ba, suka yi ta'adi, suka ji wa mutane ciwo, suka karkashe mutane, suka yi ƙwace, wanda kowa ya sani, ba ma a jihar Kano ko a Najeriya ba, babu wanda ya fi kowa baƙin ciki akan abin da ya shafi jihar Kano kamar abokan tafiyar mu 'yan dimokuraɗiyya na duniya gabaki ɗaya. Babu wata gidan rediyo da ake faɗarta ko da wanne yare ne da ba su yi magana abin da ya faru a Kano ba. Babu wata ƙungiya ta Turawa na Amurka ko na Europe ko Asia, ba inda ba su zo sun yi magana akan zaɓen jihar Kano ba. Saboda haka jihar Kano ta shiga wani hali, amma dai alhamdulillahi mu muna hango haske a can gaba. Muna sa ran Allah yarda jihar Kano za ta zo ta tsaya da ƙafarta, kuma za a samu shugabanni masu imani, mutanen da za su yi abin da ya dace su yi, mutane abin da za su yi wanda zai inganta tattalin arzikin al'umma a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya.
To Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kafin mu tafi ga batun irin shirye-shiryen da kuke, waɗancan fa batutuwa da kake na batun ilimi suna maganar cewa lokacin da ka fito da maganar tsarin ba da ilimi kyauta sai da ka kusa sauka daga kan mukamin gwamna. Su suna maganar cewa yanzu sun shigo next level da sabon alheri ga al'ummar jihar Kano. An yaye wa al'ummar jihar Kano kuɗin makaranta, kuma ana ba shugabannin makaranta kuɗaɗen gudanarwa don an fara wancan sati da ya gabata. Baka ganin cewa kaman wannan ya daƙile watakila ƙoƙarin da kuke yi a ɓangaren hamayya na cewa gwamnati ta gaza a ɓangaren ilimi?
To mu ma muna cewa da kanmu 'yan hamayya, amma ina son gaya maka mu tsarinmu na kishin ƙasa ne. Lokacin da muka kawo harkar ilimi a mataki na farko shekara ta 1999 zuwa 2003, mun yi aiki gagarumi wajen gina azuzuwa, wajen gina ofis-ofis da banɗakai, wajen kawo littattafai, wajen kawo tsare-tsare da yawa, koyar da malamai da kuma inganta yawansu da sauransu domin su dace da wannan zamani. Komai yinsa ake daki-daki. Shekara ta 2011 da muka zo, babu ajuzuwa isassu. In ka zo ka ce kowa ya taho a ran da ka zo, to ka zo ina? Kamar yanzu da suka ce ilimi kyauta, wai har da ma dole. To dole gidan bukarsu za ta fa ƙauye a je a yi karatu? Ina ka zura, ina ajin da kai da za ka zo ka zuba mutane? Ai wannan tsarin shi yasa da muka zo shekara ta 2011 sai da muka gina azuzuwa, kuma har yanzu ɗin nan duk goge-gogen da suke na Kwankwasiyya da muka buga tambari a kansa har yanzu suna nan. Wanda ya san namu ne daga nesa ma an kawo ba sai ka Kwankwasiyya ba, saboda design ɗin ne. Saboda kuma dama mun san ba mamaki mutane marasa mutunci da daraja su zo gaba, kamar yadda aka yi mana yayin da muka bari shekara ta 2003, masu sata aiki. A shi sa muka sa wannan tambari, shi sa ma muka zo da abin da babu shi kwata-kwata, wannan benayen aka zo aka yi. Ba za ka zo kai wannan ba sai ka kawo kayan aiki. Ba za ka ce kowa ya taho ba sai ka ɗauki malamai, sai ka koyar da malamai. Duk wa'annan abubuwa su muka ɗauka muka yi, muka kawo level ɗin da a saninmu, kuma muna da record a ma'aikatar ilimi, babu yaron da ya shiga ya kamata ya shiga firamare da bai samu gurbi ba. Muna da record da babu wani yaro da ya gama firamare bai samu sakandaren da zai tafi ba. Muna da record kafin mu tafi wanda ke duk yaranmu, wanda ma shi ne ma wannan shirman da yake a gurin, shi ne ciyaman na tafiyar da ɗebo yara a tura su manyan makarantu. Haka muka ta ɗebo su. Babu wani yaro a saninmu wanda yake yana da Buƙatu na ya tafi jami'a da bai tafi jami'a ba, sai dai wanda baya so ko wanda bai kawo kansa ba. So ai abu ne ake yin sa daki daki daki, ba rana kawai dan an zaɓe ka shikenan sai ka zo ba. Amma ina son tabbatar maka da cewar da Allah ya sa wannan gwamnati ta tafi da tsarin da muka zo da shi a shekara ta 2015, kowane lokaci aka ce mun fara, ai gini ne aka yi dama. An kai kan matsayin da ko ina an kawo gine-gine, an kawo tsare-tsare, an koyar da malamai. Malaman da ya kamata ake korarsa waɗansu jihohin sama da 20,000, mun kai su makarantu kyauta, mun ba su kuɗi, mun yi komai su koya su sake dawowa. Mun ɗauki malamai technical schools ɗin nan, mun ɗauki duk wani tsohon malami wanda yake zai iya koyarwa a sababbin technical nan da muka yi 22 wanda muka fara buɗewa. Mun ɗauko duk wani wanda yake da digiri a wannan ɓangare ko diploma ko NCE. Ai a ta daki daki ake, an kai wannan matsayin, amma suna zuwa suka je suka tsaya cik. Muna zaton ma tsayawar matsala ne, suka zabga ribas. Makarantun da ma muka gina ba a buɗe ba, tana a gina sababbi, duk ga suna a kukkulle. Ta ina za ka ce wai kowa ya zo makaranta, an ka buɗe makaranta, in ban da ƙarya da waɗansu suna zaton yaudara ita ce siyasa.
To ba ka ganin ribas ɗin da aka yi watakila an gano lauje a cikin naɗi, shi yasa aka yi ribas don a gyara abubuwa?
Dole za a faɗe shi mana, ai babu wani lauje, duk wani abu mu dai abin da ya shafe mu ne akan tebur yake. Duk wani abubuwan da nake gaya maka duk suna nan.
Kuma wancan batu da kake na sun goge Kwankwasiya, shi fa gwamna ya ce ba dalilin da wani zai zo ya sa alamarsa akan kayan al'ummar jihar Kano.
Ya je ya goge na Buhari man da ya sa ETF. A yanzu suna nan a ko'ina ana sa ETF, ETF. Da akwai PTF. PTF shine wanda aka yi lokacin Abacha, lokacin Buhari. Akwai ETF wanda ake rubuta har yanzu ana nan. Akwai SDG din kaje makarantun kuna gani. Kuma shi ai dan bai da abin da zai rubuta ne shi yasa bai rubuta. Da aka zo ba gani ba wannan doguwar gadan nan da muka yi ta Sabon Gari da ya rubuta wani ya rubuta sunansa. Sai da mutane suka yi ta ihu. Sata aiki a da rana.
Baka sani ba watakila wani ne ya rubuta ba da yawunsa ba.
Yanzu wannan gadar tana To mu da aka sa Kwankwasiya wataƙila ba ka zata wannan ya rubuta ba da sunan mu ba. Ai duk abubuwa ne waɗanda suke ya kamata mai hankali ya hankali. Dan ka zo ka goge yanzu duk wannan banda farin jini da daraja ba abin da ya ƙara mana. Abin da mutane suke cewa kai kai naka mana. Ina ginin yake a wace makarantar? Duk sanda muka zaga kamfen nan ga makarantun mu nan manya-manya technical school, School for Islamic Studies, wai za a hana bara. Ta ina za ka hana bara? Ai su ba za ka hana bara ba sai ka ɗauko kayi tsarin da yaran za su tafi. Su suke cewa akwai yaro miliyan 3 a Kano almajiri. Ina za ka sa, ina sabon gini? Kaga sabon gini? Banda gine-gine da muka yi wannan manya-manyan da ƙanana. CRC ba kuɗin da mu ba su ba, sun tafi sun je sun gyara azuzuwa a ƙauyuka da garuruwa da cikin garin nan. An da aka zo kamar yaƙi aka fito da shi. Sai da aka kai matsayin da ma za a ce yara lalle lalle ku fito. Domin ka fito yanzu akwai makaranta da aka haska ana jin kowa Ungwaggo ne, yara kamar sadin a cikin aji. Ina kujerun yake? Kai kaje ka ga yadda aka sa kujera? Kaje ka ga littafin da aka saya? Malamai suna nan suna ta fama da matsaloli iri-iri. Babu training, babu retraining. Makarantun sakandare sai ka ba da cin hanci za a kai ka inda za a je a kai ka. An je an sa masu manyan laifuffuka duk waɗanda suke za a ba su, musamman mata za a kai su wani guri sai an je an yi maganganu da waɗansu abubuwa. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke marasa kyau, shugabanni bai kamata su sa kansu a ciki ba.
To amma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, idan aka duba lissafin ayyukan da gwamnatin jihar Kano ta yi, ka ce ba a gaje ka ta ɓangaren ilimi ba, an ba da ilimi kyauta, an kyautata shi, an ba da kuɗin gudanarwa. Ka ce ba a gaje ka ta ayyukan raya ƙasa ba, an yi gadojin sama da na ƙasa bila adadin, gasu nan al'ummar jihar Kano suna mora kamar yadda kai ma ka zo ka yi. Ka ce ba an kashe fitilu, gari ya zama daji. An zo yanzu an raya fitilu, ana zuba musu mai, al'umma suna ganin haske. To ba ka ganin watakila ka yaba wa gwamnati cewa ta gado ga ta wani ɓangaren, kuma kai mata fatan alheri ta ci gaba da waɗannan ayyuka?
Su ma ina jin dariya za su yi maka wannan abu. Kaga shi mutum abin da za ka faɗa nasa na gaskiya ya ga kamar haka ne. Ai matsalar da mutane ba su gane ba, in dai aka yi kuskure zuciyarka ba kyau, ba ka son jama'a, to ran da ka shiga harkar shugabanci to komai ya lalace. Ai farkon kana son al'ummarka, ya za ka yi ka taimaka musu?
Ya za a yi ka yi abin da za su samu sauƙi. Amma in ka zo da wata gilla na cewar sai ka matsanta wa al'umma, yanzu in halin da muke ciki in ka duba wanda sashi ne na jihar Kano yanzu yake zaune lafiya. 'Yan kasuwa ka duba halin da ake ciki na rashin ina ma kuɗin suke yanzu. Ko mu da muke siyasa da yawa suna zuwa suna gaya mu wanda da za ka ɗauki naira 10,000 ka bashi, zan ka bashi 1,000 sai ya yi rawar banjo saboda daɗi, domin ya san babu. Ka je kasuwanninmu duka gani daga inda suka ji ɗazu mun je mun zaga nan gaishe gaishe can na hango wani fili wanda aka yi da filin fakin ɗin nan da ake yi, sun sa wani ginin banza a gurin wanda wannan da su aka zana zanen nan gashi Abba Gida Gida yana zaune. Ina nan a Ministry of Works. Tsari ne nan na yanda za a zo mutane, tunda dole mutane ba za su zo su yi sayayya ba inda za su shiga mota ba, ba za su yi sayayya ba inda za su ɗora kaya ba. A nan za a zo a yi gada ta musamman irin wacce aka ta shahuci ɗin nan, a ɗora yanda yake a ɗakin nan Ibrahim Taiwo ta ƙarƙashin gada za ka bi motoci su yi fakin a sama ƙasa, manyan motoci irin su kanta ɗin nan da sauransu su je su ɗauki kaya da ka ɗebo daga cikin wannan kasuwa. Duk an bi an gini, kuma ba wani abu na son zuciya ne, sayarwa suka yi, ba wai wani abin kirki ne aka ba mutane su je su yi wani abu wanda taimaki al'umma ba. Ai ba haka ake ba. Kullum muna gaya musu in kuna so ku yi irin wannan birni, yin birni a wurin hukuma ba wani abu ba ne. Kano ɗin ba cewa da ba cewa ake ba, ba gari ba dajin Allah, yanzu gashi ya zama gwanin sha'awa. Saboda haka duk waɗannan abubuwa waɗanda suke na kasuwanci an kashe, ma'aikatan gwamnati, famanan sakatarori, daraktoci, kowa an zuba masa karan tsana, an zubar da waɗansu, wasu ma an ce ma an musu ritaya, ko darakta ne ko deputy darakta. Sarakuna gashi nan sun zo, an shiga an je an fatattaka tsarin da yake sama da shekara 1000 shi kaɗai.
To amma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba ka ganin kai kanka a karan kanka ka samu ci gaba da ka faɗo a masarautar Ƙaraye? Da kana Kano da an cunkushe, yanzu an raba masarautun, kai ma ka fito a wata masarauta daban.
To gaji kai da in kai tambaya ka ja ne maka dariya, ka san kana da matsala. Ina magana ci gaba saboda Allah. Ai shi yanzu duniya inda ake zuwa ai haɗuwa ake yi a yi ƙarfi. Yanzu kaga ga Ingila nan tana so ta fita daga cikin European Union. Ka dubi kaiwa da gaba da baya da ake yi. Saboda ai haɗuwa shine, ai yanzu ba ma wai Kano ba, ba ma masarautar Kano ba, a Najeriya ma so ake yi a haɗu a zo da waɗansu ƙasashen a zo a haɗu da su. Yanda yake za a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a samu nasara. Wannan shi ake yi. In ka zo ka rusa sarauta da sari da shugaban ƙasar Gini ya zo ya kai shi bicin mana da kake ko ƙara ya. Ai kasa kai shi zai tafi ya je ya kai shi, manya suka kira suka ce kai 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 mana wannan haukar. Wai sha'anin tsaro, wai ce mu za ka gaya tsaro? Kana da soja ne, kana da 'yan sanda, kana yi mu za ka gaya tsaro, za ka kai shi ƙauye? Tafi ka je ka kai shi cikin birni ya je ya sarki Kano. Dole ya taho. Su hawan shi na hauka, su suna hauka ne shugabannin ƙasar. Za ka tafi ka je ka kai shi wani Ƙaraye ko ka je ka kai shi Bichi ko ka je ka kai shi ina. Kuma yadda sarakuna duk an riga an hargitsa lissafin su tuntuni, su ma ta kansu suke yi a tsarin da muke da shi yanzu, tsarin mulki. Babu wani ci gaba da za ka je ka ce wai ka kai Rano ko ka je Ƙaraye ko ka je wani gari ka kai musu sarki. Ai ba shi sarki baya borehole, sarki baya aji, sarki baya makarantu, baya kai yara ko ina. Shi ma ta kansa yake a bashi dan bajet ɗinsa ya gyara gidansa ma ya zauna lafiya. Sannan ka je ka ɗauka, ka je ka so ka tafi motocin da ya kamata, asibitocin mu ba motoci, yaranmu da suke zuwa makarantu, 'yan mata da muka sayo manyan motoci duk sun mutu. Ka je ka gyara, ka je ka tafi, ka je ka kai wa sarki gorori da kokara, kana haska cocilan da daddare. Ka taɓa ganin wata sarautar kirki da aka yi da daddare tun da kake a duniya? Ai ba ta sarauta abin da ake ɗebo mutane. Sannan muka samu dama aka naɗa sarkin Kano. Kai ka je coronation ko ka je ka ga mutanen da suka zo ƙasashen duniya iri-iri, mutane kala iri-iri, addini iri-iri, kowa iri-iri. Mutane sun zo za a naɗa mai daraja, ƙasa mai daraja. Amma shi kenan rana ɗaya sai ka zo ka ce a kai ka ɗauki gatari ka daddatsa kamar Ingilici ka yanyanka, saboda haka yanzu za a yi sarauta. Ai ba haka ake yi ba. In ma sarautar za ka yi sai ka tambayi mutanen da kake shugabantaka.
Ka fito da wani tsari a jiya nemi ra'ayin mutane. Amma kawai cikin dare ka kira tarkace mutane sun je, ku je ku rubuta takarda ku kai wa 'yan majalisa, 'yan majalisa kuma ka san inda ake yunwa a majalisa da rashin daraja. Sun tafi an ba su kuɗi gogogogogo, sun tafi sun je sun yi doka, dokar ƙarya, wanda ran da gwamnatin kirki ma ta karɓa ba ma sai an ɗaga kai ba ma, tun kafin ma ka a rantsar da kai ta ruguje. Don ba ta da wani amfani kai wannan abun. So muke mu zo mu haɗa kai. Yanzu sarakunan jihar nan an je an haɗa masifa a cikinsu. An cire wannan, an yi waye, mutanen da suke zaune lafiya, mutanen da suke ƙaunan mu, mafiya yawan mu fa wannan da kake faɗa wannan sarakunan, ina tabbatar maka da yan Kwankwasiya ne. Ka je ka dasa musu tsiya. Ɗan uwa da ɗan uwa ana gaba. Sarki da za ka zo burinsa ya gama sai rayu kai yake so Allah ya karɓi rayuwarsa. Su da kansu yanzu saboda masifa wannan gwamnati suke cikawa, su ce ba sa yi. Wani zo ya karɓa, waɗansu an cire su. Duk akan me? Kai da ka zo ka nemo wa mutane sauƙi, a zauna lafiya, mutane su soka, ka ji daɗi, ka gama ka dawo, kana alfahari, ana alfahari da kai. Shi kenan sai ka kawo duk aikinka kullum ka je ka ɗiga tsiya a kowane ɓangare na rayuwa. Yanzu ɗan siyasa guda nawa ya kashe a cikin wannan 2019?
A siyasance kenan.
Su sabar mutum a siyasance mana. A mutum nawa ya kashe a zaɓen mutuwa ma ta gasken ma, mutum nawa ya kashe a zaɓen na biyu? Mutane suna nan wanda suka rasa rayukansu, muna da rakon. So duk wannan abubuwa ne wanda suke me burinka menene mutane yanzu in ka duba Google, ka je kai Google. 1945 Turawa wanda suka ga tun ana haihuwa a riga sun san sanda aka haife shi. Duk sun zo sun canja sunayensu da shekarunsu. Ka je ka Google ka gani shekararsa nawa ne, ka sa Ganduje ka gani. Ka ga abubuwan da za su fito maka. Duk wannan abubuwa ne wanda suke abin takaici. Ka zo kai banda ka ɓata mutane rai ba abin da kake so. To amma mu sai mu gode wa Allah domin sun fito da halinsu na ƙiyayya. Kuma ƙiyayya ba akan mu ta tsaya ba, mu shugabanni da muka zo muka ce je ka kai kurum al'umman nan ku zo mu yi wannan, za mu ɗora a kan da muka tsaya. Duk ba haka aka yi. Yanzu da ya zo da sunansa da gidan kakanninsa ya zo zaka zo aka yi zaɓe ya ci. Kowa ya san bai ci zaɓe ba a Kano.
To amma ya aka yi aka rantsar da shi?
Sharrin zamani ne kawai. Shi sa yaran nan da za mu tura masu zama professors muke ƙoƙarin mu jawo hankalinsu da lalle su tsaya su dadace kar su zama professors ɗin iska. Yanzu wanda suka zo ɗin nan menene amfaninsu? Wanda suka zo suka yi ƙarya. Yanzu wannan na Sakkwatan nan me amfaninsa? Ka je ka yi jami'a, ka yi shugaba, ka yi waye, ka yi waye. Duk rayuwa ta zo ƙarshe ka tashi a banza da kai da danginka da sauransu, ka zubar da mutuncinka gabaki ɗaya akan kuɗi. Kuɗi nawa ne?
To amma injiniya, da fa a ɓangaren ku waɗancan fa suka yi aiki kuka kawo ƙuri'un nan fa ba za ku dinga faɗan irin waɗannan maganganun da kuke faɗa yanzu ba.
Da wajen mu aka kawo?
Da ku kuka aka ce an rantsar da ku kun ci zaɓen nan.
Allah ya sawaƙe, Allah ya sawaƙe. Ani bana addu'ar a ni kaina ko wani nawa a ji a rantsar da shi akan ƙuri'ar haramiya. Ai za a yi zaɓe a yi. Yanzu na gaya maka ina da matsala? Ani hankali na a kwance yake, me nake yanzu duk kayi na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, baka ce ina kaza ba. Amma ni hankali na a kwance yake. Ina alfahari da abubuwan da na yi da ma abin da nake yi yanzu, da abin da nake sa rai zan yi nan gaba, kuma ba sai a lalle a gwamnati ba. In ka je yanzu shekara 4, je ka kai shekara 4. Ta ina zai shekara 4? Na gaya wani ke cewa ai an gaya masa wai mutanen Kano shashashu ne, da an jima zai ɗebo yan dawa ya watsa kamar kaji ne, bayan shekara 1 duk za a zo a bi shi. Ta ina? Ya ma iya watsa dawan ne? Ina dawa take kuma? Duk tana hannu. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke mai hankali baya shiga cikin irin wannan tsarin. Lokacin da aka zo 2003, duk zaɓen nan da aka yi zaɓe ne wanda yake kowa ya san rigingimun da aka zo na haram ba ne, na hayaniya, Allahu akbar, addini ne wannan, Kirista ne wannan, musulmi ne. Mutane suka zo suka yi zaɓe. Ai dariya nake yi da yawan mutane ke ta yi. Mutane suna zaton sun gama da ni su wannan mashirmantan. Amma ni na san ƙarya fure take bata 'ya'ya. Da dai shiru na koma waje ɗaya. Ban dawo ba. Kuma dawowa wacce take har yanzu babu wani mai tarihi irin ta.
Ka zo baka da gwamnatin tarayya, baka da gwamnatin jiha, baka da gwamnatin ƙananan hukumomi a wannan lokaci. Ta PDP ce amma ba su shugabannin ba sa goyon bayan mu. Haka muka zo cikin yarda Allah muka haɗu da matasa maza da mata da magoya baya da yan kishin ƙasa, muka ruguje gwamnatin kuma muka zo muka karɓa. Ai Allah ke duk abin da za ka yi, ka yi shi abin da yake na tsari.
Amma fa sun ce ko a wancan lokacin fa irin abin da kuke tuhumar an yi muku a wannan karan fa shi kuka yi a wancan karan.
Me muka yi to? Abin da muka yi. Dan opposition me za ka yi? Dan sanda baya tare da kai. Kamar yanzu yan sanda suna nan da yawa daga cikinsu, mafiya yawa ba san mu suke ba, kuma ba wai dan ba su mun da gaskiya ko ba wanda a'a dan ana suna samun wani abu.
Amma duk da haka fa A siyasa akwai ƙwarewa da sanin makama ko baka da gwamnati.
Waɗansu ma suna nan makiya ne. To me kake nufi da wannan? A siyasa da ita ba ba da kwarewa da sanin makama din zamu rushe gwamnati waccan da kuma wannan da take kan gwamnati. Ai wannan shine sanin makamar da kuma ƙaunar jama'a ita ce baka ƙara ba. Mutane ba mahaukata ba, duk wannan ke zaton mutumin Kano wawa ne ya zo ya duba tarihin tsarin siyasar Kano akalla shekara 20 nan da muka yi muna yin dimokuraɗiyya. Ba abin da zamu ci da Allah sai godiya, kuma duk abin da yake faruwa darasi ne na baya su koya. Kowa an ga yadda aka yi rawa, gwamna kaza ya zo, gwamna kaza ya zo, kai dama ka ɗauko hannun soja, a ƙarshe ga abubuwan da suka faru. Saura na 'yan baya su yi ilimi, su yi abin da ya dace, wanda in ka yi ka gama, domin dai ka kama ɗin to za ka gama. To so ake ka gama kuma ka zauna cikin mutunci da cikin daraja. Wani gwamnan ya shiga idan sa rufe aiki, baya dubawa a allo nan sama jikin ofishinsa ga layin gwamnoni na. Wane yayi, wane yayi, 1900 da kaza, 1900 da kaza, 1900 da kaza, gashi nan kai ka zo wanda ake kai ne na ƙarshe, ba a sa zuwa lokacin ka ba. Allah shi ya san ran da zaka bari, to shikenan zaka zo ka bari din. Amma in ka bari mai tarihi, bai ka bawa tarihi. Ka samu kuɗi, ka ci abinci, ka ƙoshi, ka ɗebi abu kayan mutane, ka yi kaza, ka yi kaza, shi kake so? In shi kake so ga layi na. In kuma so kake kai tarihi wanda za ka shiga cikin gari. Yanzu yau ɗin nan naje na yi wa Shaban gaisuwa na babansa da ya rasu. Ni kaina sai da aka yi wani lokacin ma bana domin gaisuwa na je, ni so nake yi a zauna a yi addu'a. Amma ka ga mutane inda ka san ran nan muka je za mu buɗe kamfen ɗin municipal. Yara maza da mata cikin gidan babu guda ɗaya wanda za ka duba da mata da maza za ka ga fuskarsa ba murna take ba. Dan APC ne fa. Amma ga baki ɗaya matan inda ka san iyayensa da ƴan uwansa inda ka san su hana ni fitowa daga gida. Haka ake so. Ba komai kake yi ba, ba wani aiki kake ba, ba wani abu kake ba, amma al'umma suna son ka saboda me? Saboda abin nan. Kuma wannan ba yana shi da alaka da fuskarka, da tsawonka, da gajartarka, da girmanka, da wani. Me kai? Saboda mutane ba mahaukata ba ne. In ka nuna musu soyayya sai su nuna maka soyayya. Ina yawo suna cewa Allah ya kai mu 2023. Allah ya sa ka zama kaza, Allah ya sa ka zama kaza. Saboda mutane abin da suke yi sun gane in ka zama za su samu. Bai take nan fa karkacewa abin nan. Duk wanda gana wannan yana kwankwasiya waye waye, burinsa shine ka samu, su ma kuma so suke yi ka buɗa musu hanya su samu. Wani ka naɗa shi, wani ka bashi kwangila, wani ma a'a in ka gyara tsari yayi kyau, shi tifa kawai ke ja, ya san lokacin ka za a yi ciniki, za a sai ƙasa, za a sai yashi, za a sai dutse. Makanikai suna hararar mota suna can ta aiki da yawa, su ma za su gyara ta. Masu taya su sayar. In gini kake kana gyara makarantu, ka je ka ga mai katako ka tambaye shi lokacin mu, mai kusa, mai siminti. Ka hada da yanzu ana zama ko ina zama makoki ake da wanda aka yi mutuwa da wanda ba aka yi mutuwa ba, kowa zama makoki ke domin da akwai abin da ya dame shi.
To, mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a daidai wannan gaba musamman da aka riga aka zo wani mataki da an gama sanatan Kano ta tsakiya, to kusan za mu iya cewa akwai raɗe-raɗe musamman al'umma wani lokacin musamman ɓangaren hamayya mukan ga sukan yaɗa wasu hotuna ga injiniya a jiha kaza da sauransu, suna yaɗa wasu maganganu. Shin watakila ko za ka yi wa al'umma bayani irin waɗancan ziyarce-ziyarce da kake kaiwa da kuma 'yan hamayya suke ɗaukar su ta wata fuska daban?
Wani maganganu suke faɗa?
Misali, akwai wani hoto watakila da ka ziyarci gwamnan ka na PDP a jihar Zamfara. 'Yan hamayya sun ɗauki waɗannan hotuna suna yaɗawa cewa ga injiniya yana bibiyar wasu jihohi. Watakila kowa da irin maganganun da yake faɗa akan irin waɗannan ziyarce-ziyarce. Amma ba mu sani ba shi mai girma tsohon gwamna me zai ce game da irin waɗancan abubuwa.
To, shi Matawalle, ina son tabbatar maka da cewar yana ɗaya daga cikin mutanen da suke sha'awar Kwankwasiya fiye da kima. Tun da aka zo harkar zaɓen nan, ba abin da yake sai ya kira wa 'yan Kwankwasiya. Taro mun yi shi na North West, jihohin nan guda bakwai a Hilton. A gurin ya tashi ya yi bayani na irin tsayawa da jajircewa da 'yan Kwankwasiya suke a jiharsa. Yake nuna cewar bai san yadda ake siyasa cikin amana da dattaku da sanin ya kamata ba sai da ya haɗu da 'yan Kwankwasiya. Saboda haka kaza duk maganganu waɗanda suke masu daɗi, mu a gurinmu namu ne, ɗan Kwankwasiya ne. Ya je ya ci zaɓe cikin yarda Allah, Allah ya bashi, mun je mun yi masa murna, mun yi masa fatan alheri. Akwai ragowar gwamnoni kamar irin su Ƙauran Bauchi, gwamnan Bauchi. Kaga kwanakin baya har jan hula ya sa, duk abubuwa da aka yi sa jan hularsa. Ina alfahari da irin abin da Kwankwasiya take yi da sauransu. Saboda haka akwai gwamnoni da yawa waɗanda suke sha'awar tsarinmu, kuma wannan ma fari ne. Nan gaba ma in ba wannan tsarin ka ɗauko ba a zaɓe, zai wahala ka ci zaɓe a wannan sashi namu na Najeriya kuma Najeriya gaba ɗaya. Domin mutane ba mahaukata ba ne. Mutane ba za ka zo haka kawai ko dan ka samu wata dama, ka samu kuɗi, ko dan kana da wani abu daban, ka zo ka ɗauki mulki, shikenan ka ɗauki akushi ka shigar da shi kamar akushin gidanku ne ko damin gidanku ne, kai kaɗai za ku je, sai wanda kake so, sai wanda ka ga dama. Sauran mutane kuma bola kaja, ba ruwanku da su, su tafi su je su mutu. Ba haka ake shugabanci ba, ba haka ake ci gaba ba. Duk ƙasashen da sun ci gaba sai sun ɗebo al'umma, sun hura musu daraja ta ɓangaren harkar ilimin nan, yanda za su fito su yi gogayya da zamani irin wannan. Yanzu an daina maganar wani abubuwa waɗanda suke da ake ta tunƙaho, musamman dai mai. Najeriya kai maganar mai, mai magana ce ta ɗan lokaci kaɗan, za a daina maganar mai. In ko baka wasa ƙwaƙwalwar wa'annan yaran da suke tasowa ba, wanda kamata iya zama asset ne, abu ne wanda yake mai daraja, mai amfani ga mutane. Wannan yawan namu alheri ne, amma sai ka karkata shi ya zama alherin. Idan ka ƙyale shi, wannan yaran inda kwakwalwarsu take ja, yanda suke hango abubuwan da suka ɗauki wayan nan, irin guraren da suke buɗuwa suke gani, idan kai wasa to shikenan sai su zama tauraro mai haske, nan da nan sai ya ƙone. Wannan duhun kuma in yi shine ta'adi. Shi sa kullum dole shugabanni sai sun tsaya sun yi amfani da abin da suke da shi. Yanzu mu komai muna da shi. Harkar noman nan harka ce muhimmiya. Muna da duk abin da ya kamata a yi. Mu yi noma sau uku a shekara, sau biyu a shekara a gonakinmu. Ƙasa mai kyau, ruwa lafiyayye, rana, hasken rana da sauran abin da duk shuka take so duk gashi nan. Amma akwai sai an saita. Harkar ilimin nan, baka da dalili zaka ce yanzu shekara ta 2019 yaro bai da kujerar da zai zauna je karatu. Duk wannan zalunci ne na shugabanni. Kuma idan ba an daina ba, waɗannan yara yanzu da yawa za a gani waɗanda suke yi Fulani masu daraja, waɗanda suke masu kunya, masu sanin ya kamata. Kaga yadda abubuwan da suka zama yanzu. Sun an kamo shi an ce kayi ilimin addinin Musulunci, sai ce bai ba. Kayi ilimin zamani, bai ba. Wannan ɗin kuma ita ce matsala. Suna nan suna ta yawo a cikin daji, suna suwaye, an ƙwace shanun wani, an kashe kakan wani, an kashe baban wani, an yi kaza, abin har ya zaga ana sakatar shanu, yanzu satan mutane ake. Dole sai gwamnati ta zo ta duba tun daga farko me ya faru, kuma yaya za a yi. Sai gwamnati ta gina hannun jami'an tsaro. Babu wata ƙasa da za a zo ana magana jami'an tsaro yana yawo da zundumemiyar bindiga, soja yana da kakinsa, shi kuma yana tsaye ya saki baki yana kallonsa. An wuce wannan. Hukumomi dole sai sun tsaya, sai sun yi aikin da yake mai laifi mai laifi ne, mara laifi mara laifi ne, kowa a bashi inda ya kamata ya zauna.
Wannan shugabanni dole sai an tsaya. Mutane, ni na sani mutanen Kano nan mutane ne na kirki. Kai, mutanen Najeriya mutane na kirki. Abinda suke nema kawai su gane ka saita su, ko za ka saita su ko kana saita su. Za su so ka. Akwai 'yan kaɗan fitinannu wanda kuma shi sa aka yi hukuma, shi aka yi alƙalai, aka yi kotu, aka yi kurkuku, aka yi 'yan sanda da civil defense da wa duka ɗauki matakinsu. Amma yanzu inda ake yi, shugaba kawai kana sai sharholiya kake kawo abin da kake saka karɓi kuɗin mutane ka je ka ta tarawa, ko me za ka yi da su, ko an gaya ma ana zuwa kuɗi da lahira, ana zuwa lahira da kuɗi. Kaya ka kasa ɗaukar wannan kuma kullum sai shirmu sai daɗa shirgura daji kake yi. Mutane za ci gaba da wahala. Dala ɗaya nan, dala ɗaya 300, naira 360. A ga mutum shi kenan ta ɗiba ɗiba kuɗaɗen jama'a. Duk wannan abubuwa ne wanda suke na takaici kuma babu dalili, ko ba za su gane ba sai gaba. In ka ɗiba ba shi da wani amfani, babu wani abin da za ka yi. Bai canza cin abincinka ba, bai canza gurin da za ka kwana, bai canza mota, babu wani abin da ya canza maka. Abin da ma kake jin daɗi shekaru ba 30 da suka wuce 40, yanzu ba ka jin daɗi, ba wani abin da za ka zo ya daɗa maka. Amma Allah yana ɗora mutane ciwo iri-iri. Akwai wani wanda yake Allah ɗora ma ciwon sata ko ciwon son kuɗi. In ba ya ƙirga ya akawunta an kawo masa ya shigar da shi ko ya ɓoye a wani guri ba, ya tuno yana da su, shi ba zai ji daɗi ba.
To baka ganin dama batu ne kawai na aiwa al'umma aiki, ba wai zuwa aka yi a shantake a ji daɗi ba, shi yasa ma ake ta malala irin waɗannan ayyuka da ake gani.
A ina ke malala aiki? A ina, a gidan Arewa Rediyo ko kuwa ake malala rediyo, ake malala aiki? In ba a gidan Arewa Rediyo ake ba, mu ga inda ake wani malala aiki ba. Yanzu nan na biyo ta wata gada can a Zoo Road. Wannan ban taɓa bi ba sai yau. Na je na ɗan zazzaga haka, na yi gaishe gaishe. Abin ya bani mamaki. Zane da ake yi sanda muke gadoji, akwai tebur yana nan a ofishin gwamna. Duk wani injiniya, duk wani mutum da ka sani wanda yake abu ya shafa. Mu da ma ba ma biyan wani kuɗin wai consultancy ka je ka zano mana wani abu. Yan kwangila muke ba su zano, mu zo mu zauna da su mu zaɓi wanda ya fi kyauta. In muka zaɓa cewar ga wanda za mu yi, to shi kenan abin naira 10 ne, naira 10. Kai da kai zanen ka yadda kai a naira 10, in ka yadda ka yi. In ba ka yi ba, wannan yake son yi yayi. Duk haka muka yi gadojin mu. Amma sai an zo an zauna, tun ana yi da fensir, tun ana yi da kwamfuta, inda gogewa ba ta da wahala. Inda za mu goge sai mu goge, inda za mu gyara sai mu gyara. Shi za ga duk wannan gadojin, duk wannan alkaba'i da sharri da suka ta yi, har yanzu suna nan lafiyar su kalau. Allah kaɗai ya sa abin da suke musu. A kan sai sun lalace, an ce ta lalace. To alhamdulillah suna nan. Amma idan yanzu ka je wannan gada ta Zoo Road, babban abin da za ka gani, wani kankana da ya taso wata hanya ta je ta tsaya cik. Ko gidan suwa za ta ke son wannan gidan. Duk wannan abubuwa ne rashin iyawa da kuma Allah ya shiga cikin tsarin ka na duba zuciyarka ba kyau. Duk abin da zaka zo kai, tun da nake a engineering, a matsayina na injiniya, ban taɓa ganin inda aka zo sai ana zuba kankana da rodi a gini na masu hankali, musamman kuma wani shekara ta 2019, lokacin da ake abin da muke cewa computer aided design. Da muka sha wahalar design, kai ta lissafi, kai ta sa formula, kai ta yin abubuwa masu wahala. Amma yanzu abubuwa kawai za ka ɗauko daga wannan ka haɗa da wannan, wannan ka zo ka haɗa shi da wannan, kwamfuta ta fitar maka da lissafi.
Ta injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mun cimma ƙarshen awa guda a wannan tattauna tamu. To ma sauraro, kamar yadda kuke ji, muna tare da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanatan Kano.